تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا. قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala a jiya da wato a baya ayin da muka wuce inda kafirai suke kaman wato abin nan, wato suke muƙabala da abin da manzo Allah ya zo musu da shi, a muƙabala ta jayayya, wanda suke ƙirƙira abu suke ganin idan dai da gaske ne ga yadda ya kamata a yi. Cewar ya za a aiko manzo a cikin irin jinsinmu ya zo yana cin abincin da muke ci, yana kaiwa da komowa domin bukatunsa a kasuwanni, kuma me ya hana a samu mala'ika wanda zai zo tare da shi ya dinga bubbuɗe mana idanu yana gaskata shi? Me ya hana a ce yana da wata gona wanda mu kanmu zai zama na muna bukatarsa, zai dinga ciyar da mu yana ba mu abinci, kuma shi yana da wani kanzi taska wanda duk wata bukatarsa ba sai ya dinga kaiwa da komowa cikin nema nema ba ko? Manzo fa na Allah su irin nasu tunanin kenan, ya za a ce ayin haka ne kamata a ce kawai yana da wata taska a ajiye kawai shi kenan bai da matsalar wani a ce kamar yana da buƙata ya je kasuwa ko don kaza. To saboda haka Ubangiji to tabarakal ladhi in sha'a ja'alaka khairan min zalika. To ubangijin da idan da ya nufa ya so sai ya sanya maka fiye da wannan abin da suka faɗa ɗin, suka ƙyage suka faɗa na daga kanzi, taskar da gonar da wani duk abin da suka farfaɗa ɗinan. To ubangijin da inda ya so sai ya sanya maka fiye da wannan shine jannatin tajrimin tahtiha haru, ya sanya maka ba wai gona ba, ba wai lambu ba, gonaki irin wanda ƙoramu suke gudana. Su sun san me ake nufi da tajrimin tahtiha haru, gonaki ne na ƙasaitattun sarakuna manya wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin katangunsu. Ai fi duniya da sai sa maka su a nan duniya, li'annahu sha'a an yudiyahu iyaha fil akhirati, tunda dama dai Ubangiji ya nufi masa haka din a lahira. To a nan duniyar inda ya so wannan Ubangiji da sai ya sanya maka su. Tabaraka, wannan Ubangiji alkhairansa sun yawaita, albarkarsa ta yawaita, girmansa ya kasaita. Waya ji allaka kusuran, ya sanya maka kuma benaye, gidaje naka ne mallakinka, baka tarayya da kowa a ciki. Aidan hayyau wa fi qira'atin, a wata qira'a kuma bin rafi'i shine waya ja'alu, wadda muka karanta ita ce wato cikon jawabin sharaɗi ne in sha'a. An gane? Kaga in sha'a sharaɗi, ja'ala jawabin sharaɗi. A mahallin me yake wannan? Mahallin jazma mana, mahallin jazma yake da sharaɗi da jawabi a duk mahallin jazma suke. To amma ya aka ce masa ja'ala kuma? Saboda fi'ili madi mabniyun ne alal fatihi, bayan da za a yi li'irabi ya shige shi, amma mahallinsa mahallin jazma ne. Ko baka gane ba ne? Na ce mahallin jazma ne, saboda haka idan za a yi adafi akan mahallin, idan abin da shi zai karɓi jazma ne sai ta fita. Kaga nan da yake fi'ili mudari'i ne za a sai aka ce waya ja'al, an gane? Sai aka ɗaure shi a nan. To ƙira'a farko kenan. Ko a'a waya ja'alu laka qusura, sai yanzu An yanke magana, yanzu an shiga kuma isti'nafi ne. Kuma shi ubangijin nan zai iya sanya maka kusuran benaye, ya zama na gidaje ne naka, irin manshan manshan ɗin nan naka ne, mallakin kai kaɗai, makasuran alaika kenan, shine kusuran ɗin, an gane ko? Bal bari abin nasu ya fi ƙarfin haka. Kazzabu bi sa'ati, abin da yasa kaji suna wannan zantukan, sun karyata sara alkiyama ne. Wa tadna sa'iran, mun tanadi wuta liman kazzaba bi sa'ati, ga wanda ya karyata sa alkiyama. Ita ko wutar nan naran ce musa'arata, wata wuta ce a hurawa, a mushtaddatan, mai tsananin kuna. Idan ra'atuhum, idan ta hange su, min makanin ba'idin, wutar ba irin wuta bace wadda ka sani wannan, ita wuta ce wannan da hankalinta ta san abin da take yi, aiki aka sa ta kuma shi take yi, an gane? Idan ta gano abincinta daga nesa, min makanin ba'idin, sami ulaha ta gayyuza, za su dinga jiyo wani irin fushi. To fushi ana jinsa ne? Ba a jin fushi saboda hali ne a cikin rai ko? To kaga sai ce galayana, shi fushi ai wuta ne, saboda haka za su dinga jiyo zaɓarɓakarta ne, shi zaɓarɓakar shi ne za a dinga jiyowa, an gane ko? Kar gadaba ne, kamar inda ka san wanda yake ya makar da fushi, iza galiya sadruhu, idan wato kirjinsa na zaɓarɓaka da fushi, min gadabi wa zafiran, za su dinga jiyo rurinta, sautan shadidan kenan, matsanancin ƙugi da sauti da take yi, an gane? Ubangiji ka shiga tsakaninmu da wuta. Ce ta roƙon Allah. Eh, ko me ake yi addu'a? To an yi sallah cikin addu'o'i, Allahumma ajirni minan nari, mutum ya dinga sawa a ciwon Allahumma ajirni minan nari, Allahumma ajirni minan nari, an gane ko? Ce ta tunanin abin da za ka gani, abin da su Shehu Nazifi, Shehu nan ɗariƙa suke gaya mana, kakkamance da tunanin aljanna da wuta, dan su kenan gidajen guda biyu. Kuma ba ka da wani abu daga Allah cewar ga inda kake. To saboda hakan nan sai kakka wa Allah, shi Allah baya so ka miƙe makafa, an gane? Eh, shi yana cewa a jirni minan nirani, eh, ya Allah ka tsarshe ni daga barin wuta, ma biya daqatun bi ru'yati nirani, Allah ban da ƙarfin da ko wutarka ba zan iya gani ba, zan iya gani ba, kakka nuna min wuta, dan ko ganin ta ba zan iya yi ba. Fa jismi ya qadwahan, jikina ya rauni. Zai ce kazaliya a hababun a jirhum, haka duk masoyana ka tsarshe su, ba su ba wuta Allah, an gane ko? Wa habtuhum laka dahara, na ba da su gare ka, falis adu, su ma su arzuta kamar sa'ida, kamar wanda suka arzuta can gaban su. To hakan ne yake, Allah ya kiyashe mu daga barin wuta. Wato ita wuta abin da yasa take da bala'i, saboda Ubangiji ne tajalli da fushinsa a cikinta, shine kawai magana. Fushin Allah ne a cikinta, shine bala'inta. Amma da za a zare wannan tajallin fushin, sai mutum ya shiga ya tasarrufi a cikinta. Allah kiyaye mu dan albarkar Rasulullah. To wai da ulqu minha makanan dayiqan, idan aka jefa su a bigire mai kunci, min ha daga cikin wutan nan, bit tashdidi wa takhfifi, ko dayiqan ko daiqan, bi an yudayyaka alayhim, shine kuntata musu a cikin ta. Wa min ha, shi min ha ɗin nan, wa idza ulqu min ha, to halu hali ne min makana, daga makanan din. Idza ulqu, in aka jefa su, makanan dayiqan, wuri mai tsananin kunci, min ha, halin kasancewar shi gurin daga cikin wutar, an gane ko? Ka kuma ya kamata ka tambaya ka ce to ya sahibul hali kuma na kira? Shi ko sahibul hali baya zuwa sai mu'arrafi. A to ai baka faɗa ba. Ni zan tambaye, ni zan baiwa kaina amsa. Cd wato shi hali idan ya gabaci sahibinsa, to yana iya halarta wato siffa kai. Idan abu yake siffa ne ya gabaci mausufinsa, to wannan siffar ana yi mata li'irabi ne na hali, an gane? Shi ne da akwai baiti liman yata muhishan ɗalalo. To kaga muhishan ɗin ba hali ne daga ɗalalo. Wannan arabiya ce, kan mu cinye lokacin mu ko? To shine idawul qumin ha makanan dayiqan. Eh, ka gani?
Ya ce muƙarrani na suna abaiban yi wa gwami, ai musaffadina, abaiban yi wa ƙuƙumi. Qad qurinat ai jumi'at aidihim, an gwama hannayensu ila unuqi a anaqihim, zuwa ga wuyayensu. Akwai ƙuƙumi, akwai maruruwa. Shi mari a ƙasa yake, ƙuƙumi a sama yake. Wani irin abu ne da suke da baƙin ƙarfe wanda ake sa a ɗaure abin nan ɗin mutum haka, kuma shi yana da wani abu da yake ɗaga kuma kan mutum hakan, haɓan mutum. Bala'i ne, ko ba a ko hakan nan aka yi wa mutum ya ishe shi azaba. Yawa ake haɗa ƙuƙunce a ɗaga a haɓar mutum sama. An gane ko? Allah ka kiyashe mu da albarka annabi. Ko a'a, muƙarrani na a baiban gwamawa da shaidanunsu. An gane? Kowa za a gwama shi da abin da ya raba shi da Allah. Yawa wanda ya zama na cewar wani wasa ne, to sai a suranta musu wasan nan, sai a lanyace su tare, tare za su zauna. Wanda gunki ya bi, sai a lanyace shi da shi da gunkinsa, a tara su tare. Wanda wani lamari ne ko dukiya ce ta shagaltar da shi ga barin Allah, sai a aiko ya zama na har zakka ma ba ta samuwa. To shikenan, musila lahu shuja'an a qara'a, sai a mayar da ita bakin kumurci, sai a haɗe su muƙarranina, a gwama su, sai su tare za su zauna. To Allah dai kiyashe mu don albarka annabi. Fil aglali, a cikin kukumai kenan. Wa tashdidu shi wato shaddadawar cewar muƙarrani na ɗin da aka yi shaddar littakasiri, saboda yawaita kumakuman ne. To yayin da aka yi musu wannan da auhunalika subura, sannan sai su dinga kirayar halakarsu. Fayo, an gane, suna wasu bura. Wai ma'ana shi balarabe idan ya ji bala'i, to sai dinga kiran mutuwa ta zo, yawa halaka ta zo ta tafi da shi. To ai shine hutunsa, an gane? Yawa, saboda haka zai shine da auhunalika suburan, su ta kiran suburu, halaka kenan, mutuwa. La ta da ulyawma suburan wahidan, kakku kirayi halaka ɗaya, wa du'un suburan kasiran, ku kirayi halakoki masu tarin yawa, ka azabikum, kuma yadda azabar taku take da yawa. Kul, faɗi gare su ya Rasulullahi, ka ce a zalika khair, yanzu ku duba gani, yanzu wannan abin da aka faɗa na bala'in wuta ne ya fiye muku, am jannatul khuldi, ko ku aljannar dawwama, allati wa idal muttaquna, wanda aka yi wa masu tsoron Allah alƙawarinta? Ku duba fa ku gani fa. To sai me? To kana lahum jaza'an ne ko? Ta kasance jaza'an, sakamako gare su, wa masiran, ta kasance kuma makomarsu isu muttaquna dinan ba, jannatul khuldi kenan. Lahum fiha ma yasha'una, abin duk da suke so to ya tabbata gare su, fiha, a cikinta, khalidina, halin kasancewa su madawwama. Kana wannan alkawari da aka yi musu na abin da aka ambata ɗin nan ya zamo wa'adan, alkawari ne, mas'ulan, abin tambaya, a larabbika, da Ubangijinka ya dora wa kansa. Ba wannan ya dora ma ba, da falalarsa da karancinsa ya dora wa kansa, kuma za su tambaya: rabbana atina ma wa atana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyamati. Ko su ma mala'iku su kuma za su dinga roƙa musu, za su dinga roƙa wa mu'minai. Ka gani? To shikenan, sai je mai kana ala rabbika ko wa'ada mas'ula, yas'aluhu man wu'ida bihi. Wanda aka yi musu alƙawarin su za su dinga roƙon Allah, rabbana atina ma wa atina ala rusulika, aw tas'aluhu lahum malaikatu rabbana wa adkhilhum jannati adnin kenan. Su ma mala'ikun za su dinga allati wa atahum, da kai ne kai alƙawari ya Allah, kai ne kai alƙawari. To yawma nahshuruhum.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أنتم أضللتم عبادي، أنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wato wa yawma nahshuruhum, ka ambaci ranar da za mu tashe su, bin nuni nahshuruhum wa tataniyati yahshuruhum, ranar da Ubangiji zai tashe su wa ma ya abuduna, ya tashe su, ya tashi kuma abin da duk suke bauta wa min duni la ai gairahu wannan Allah, duk abin da aka bauta masa a duniya ba Allah ba, shi ma wannan abin an jawo masa matsala. An gane? Minal mala'ikati, hatta da mala'iku da suke bautawa, wa Isa, hatta da Annabi Isa dan Maryam Almasihu ko wa Uzair, haka nan da Uzair shi ma, ka gani, wal jinni, da masu bautan mala'iku da abin nan aljanu, duk za a tashi waɗanda aka babbauta wa, aka babbauta, aka allantar da su. Fa ya qulu ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce bi tataniyati ya qulu kenan, wannan ne fa na qulu kenan, lil ma'budina, su wanda aka bauta wan za mu ce musu isbata lil hujjati, domin mu kafa hujja alal abidina kan masu bautan nan, sai mu ce musu a antum adlaltum ibadi haula'i? Duk wanda ka allantar da shi ka jawo masa masifa. Wannan tambayar kawai da Allah zai yi tashin hankali ce a wannan mawkifin, ya isa bala'i. A antum adlaltum ibadi haula'i? To wannan kawai a cikin wannan tajalin na alkiyama ba ƙaramin bala'i ba ne. Ku ne kuka batar da bayina wa'annan, bayina wa'annan ku kuka batar da su. Auqatumuhum fi dalali, kuka afka cikin bata, bi amrikum iyyahum bi ibadatikum, kuka hore su bauta muku. Amhum dallu sabila, ko da kansu ba ruwanku, su suka bace wa tafarki dariqal haqi bi anfusihim, da kan kansu ba su tsaya sun yi nazari ba, ba su nemi murshidi ya shiryatar da su ba, suka riki wani abu ba Allah ba suka allanta shi. Ko menene abin nan, ko wane ne abin nan, an gane? Ko menene, ko wane ne, ka dubi kaza ka allanta shi, mutum ya halaka. Shi kuma wanda ka allanta din, komai tsarkinsa ka jawo masa wata fitina, ka jawo masa fitina. In gane ko? Eh, kalu suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah. Su wa'annan manya-manyan bayi na Allah suka ce tsarki ya tabbata gare ka, amma la ya liƙo bika, gabarin abin da bai dace da kai ba. Ma kana yanbaghi lana, bai zamo zai taɓa yiwuwa ba gare mu, ba zai cancanta ba, zai dace ba gare mu, an nattakiza min auliya'a, murki wasu iyayen giji min dunika ba kai ba, gairaka kenan. An gane ko? Shi yasa ya ce mafu'ulun awwalu min auliya din kenan. Saboda haka an nattakiza min auliya shi na farko, murki wasu iyayen giji min dunika ai gairaka ba kai waninka, ba zai yiwu ba. Wa min din za'idatun ce, amma kaman ka ce ma kana migin na nattakiza auliya a ne kenan. An gane? Tana ziyadar kore abin ne. A wani ubangiji ba Allah ba, min auliya ba zai taba yiwuwa ba. An gane ko? Lita akidin nafi, don ƙarfafa korewar. Wa ma qablahu athaniya, na farkon wanda yake gabaninsa kuma shine mafu'uli na biyu, shine min dunika din, ma'anarsa ga ka fa kaifa namuru bi ibadatina, to ta kaka zami horo da abauta mana. Walakin mata'atam, Ubangiji daɗi ka jiyar da su, sun ji daɗin duniya ne suka nutsu da ita, suka shagaltu da ita, wa aba ahum, da su da iyayensu, min qablihim, gabaninsu, bi dalatil umri, ta hanyar tsawaita musu rayuwa, wasu atin riziki, da yalwata musu arziki, hatta nasu zikira, har suka yi watsi da wa'azi da ake musu, suka yi watsi da ma'aika da abin da suka zo musu da shi na saƙon Allah, suka yi watsi da Ƙur'ani. Ah, To yanzu ku da aka shimfiɗa muku shagali na duniya, kuka yi watsi da Allah da manzo Allah, kuka mai da mutane kamar ma wasu gidadawa. To ai wasu bayin an shimfiɗa musu duniya irin ku, su ba su rabu da Allah ba. An gane? Ba su rabu da littafin Allah ba. To ku ya aka kai haka? To shine kaga ba su da hujja. Wa kanu qauman bura, suka zamo mutane waɗanda suke halaka halakakku. An gane? Qala ta'ala faqad kazzabukum, sai a juyo kansu kuma masu bautar a ce to ku waɗanda kuka bautawan sun ƙaryata ku. Kazzabal ma'budun al-abidina, sun ƙaryata ku bima taqulna, cikin abin da kuka faɗa, shine bil fawqaniyati kenan, da kuka ce innahum alihatun, su iyayen giji ne. Fa ma yastadi'una sarfan, ba za su iya samun ikon juyar muku da azabar Ubangiji ba, bitta ta niyati kenan, yastadi'una ko wal fawqaniyati ko fa ma tastadi'una, ba za ku iya samun ikon sarfan juyar da azaba ga barinku, wala nasiran, ba za ku iya taimakon kanku ba ku tsare ta. Wa man yazlim minkum, duk wanda ya shirku daga cikinku, to yau kam nuziquhu, za mu ɗanɗana masa azaban kabira, azaba babba matsananciya, fil akhirati. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina, ba mu aiko ba. Ubangiji zai koma kuma wancan abin da suka faɗa in na farkon sura ɗin nan, mali hadar rasuli ya kulu da'ama wa yamshi fil aswaqi laula, an gane ko? To wannan abin zai koma bayan da suka faɗa ɗin, yayi hikayar su, ya ce ƙarya suke, ainihin abin da ya jawo ƙaryata alkiyama suka yi, sun ji daɗin duniya ne, sun yi kaza kaza kaza. Sannan sai zai koma ya ba su ansa wajen, ai ba mu taɓa aiko gabanin ka ba daga ma'aika rasulullah illa inam la yakun da'ama, face su ma sai suna cin abinci, wayam shuna fil aswaqi, suna kai komo a cikin kasuwanni. Fa anta misluhum, kai irin su ne, fi zalika, a cikin wannan bashariyar. Wa qad qila lahum mithlu ma qila laka, irin abin da gaya maka nan su ma an gaya musu. Waje anna ba'adakum libadin fitnatan, mun sanya sashin ku ya zamo jarraba ga sashi. Haka duniya take in ka gane ta. In gane, kada ka damu, kakkai ya kwaci, kakkai wane ne, duniya ga baki ɗayanta gashi nan. Waje anna ba'adakum li ba'adin fitnatan, duk gwada ku muke yi, mu gwada ka da wannan, mu gwada ka da wannan, mu gwada ka da masoyi, mu gwada ka da maƙiyi, mu gwada ka da mace, mu gwada ka da namiji, mu gwada ka da na kusa, mu gwada ka da na nesa. Kuma gashi nan, ubtuliyal ganiyyu bil faqiri, shi mawadacin aka baka wadata, to an cuno ma mabukata, sai a jarrabe ka da su. Wasahihu bil maridi, an jarrabi sahihi da maridi, duk inda wato maridi yake, shi kuma jarrabarsa sahihi. Yanzu misali mutumin da ko yake cikin wani hali irin abin da muka faɗa ce ka misali ko kuturta ko makawa, ya ganka ga kai lafiya lau tangaran, a ransa sai dinga ganin dan me shi Allah biyo shi haka ba. An gane? Ko ya ganka a cikin wani hali na basuɗu ko na afiya ko na wane ne, sai ga shi me yasa ba a yi masa haka ba. Allahu akbar. Shi ko Allah hakimu ne cikin duk abin da yake yi. Shi wannan ni'imar da ka gani baka san akibarta ba, kai kuma wannan bala'in da kake ciki baka san akibarta ba. An gane ko? To saboda haka nan an jarrabi mawadaci da mabukaci, an jarrabi lafiyayye da majinyaci, an jarrabi maɗaukaki da wanda yake makaskanci. Saboda haka sai dai kai haƙuri. Yawa kana da darajarka da komai, yanzu yanzu na ya keta ta, shi dama babu mutuncin a gurinsa, an jarrabe ka da shi. Ya ƙulu Thani fi kullum mali la akunu kal awwal, kowanne zai dinga duban dan me yana wa ɗayan hasada. An gane ko? Shi kuma wancan ɗin, shi kuma yana wannan girman kai. Kai ma mabukacin an jarrabe ka da mawadacin, kamar yadda aka jarrabe shi da kai, saboda shi kuma zai rena ka, zai dinga yi ma gani gani, zai kaskanta ka, ba kowa ba ne kai. An gane ko? In ma ka zo ka shigo wuri ana zo na ka matso ka abin nan, sai a da lala malam a koma can baya. Eh, a koma can baya. An gane ko? To kaga duk wannan jarrabawa ce gare ka. Idan mutum yana da basira da aka ce koma baya ɗin nan, in arifin billahi ne, yanzu cikakken almajirin Shehu yana ji an kuce koma baya ɗin nan ko, sai ya ji daga Allah ne.
Wallahi malam, abin da zai ji kenan. Sai tashi ya koma bayan, sai wa Allah istighfari, Allah na wuce alƙadari na, ya haƙuri dan Allah. Ga baki ɗaya ba zai ganka ba. Fa asgaru atba'i bari'un min shirki. An gane? Wallahi ba zai ga wani Allah ba. Idan ka je ka zauna can baya, aka ce Allah ta malam, a taso a matso nan, a taso a matso, ba girman kai za ka yi ba, shi ma sai kak kuma ka ce ba za ka taso din ba. A ainihin ya isa aika, ba wani jayayya, ba fitina. An gane? In aka girmama ka, ka ga girman daga Allah ne. Wallaisa siwal mukhtari haffa da rafa'a. An gane? To shine hakimi basiri arifin billahi, wanda yake ganin abu daga Allah. Idan ka ga yanzu kan misali, ana muna nan mi tabbatina ba, yaran nan masu zuwa suna zuba mana shara a nan, jarraba ce ake mana, an jarrabe mu da su ne. Ka gane ko? Eh, makotanka ne, wane nan ka ne. To in ba arifi sai a ta bala'i da kai. ‘Ya'ya ne, mata ne, waye ka jiha kawai gida, wai mai gida kana namiji a kaure da rigima da faɗa tsakaninka da matarka. Jarraba ka aka da ita kamar yadda aka jarrabe ta da kai kai ma. Saboda haka duk abu shi arifin billahi ganinsa yake daga Allah, ganinsa yake daga Allah. An gane ko? Waje an na menene ba'adakum ba'adakum li ba'din fitnatan a tasbiruna. Kaga wannan ba tambaya bace, umarni ne. Saboda ku yi haƙuri kawai. Na zubo ku gidan haƙuri ne, don gidan fitina ne, gidan bala'i ne. Saboda haka kawai ku yi haƙuri, shine a tasbiruna, za ku haƙura da aiki na ni na yi. In kuma kai faɗa shirme, ka je ka dinga kana ganin wancan, kana ganin wancan, kana ganin wancan, kana kallon wancan, kana kallon wancan, kana ka shiga shirme. Can ka ce ka yi azkaru tarbiyya, tarbiyya ka baro ta can, ka koma kuma hijabi, shirme. Shine abin da ake faɗa. An gane ko? Eh, shine suke sai su ce wai ana cewa komai Allah ne. Wannan irin gwaranci ne. Ba shi ba tarbiyya, ba sunanta wai komai Allah ba ne, ba haka ake nufi ba, sam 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 sam. Kai din ne shuhudinka, ba ka ganin aikin wani din, ba ka ganin wani a cikin komai din, shi din kake gani. Shi ne tarbiyyar, ba wani abu ba. Zai kallo kaza ya ce wai kaza Allah ne, na ba musulunci ba ne. An gane? To sai ce me?
وكان ربك بصيرا. وكان ربك
Wa kana rabbuka, Allah yana ganin ku. Mai haƙurin yana ganin ka, ya san ka. An gane? Me ya kwacin, mai rakin an jarrabe shi yana abin yana gani. Wa kana rabbuka basira. Saboda haka yi ƙoƙari abin da Allah yake kallo a tare da kai zama mai kyau. Kuma kada ka kuskura kai ka zauna ka dinga faɗa kanka. To me amfanin faɗa kanka? Wanda ka gayawa zai amfane ka ne? Allah ne zai iya amfana ka. Shi kuma ya ce yana ganin ka ciki da bai. To me za ka faɗa? Yana daga cikin karyewar malinta. Da yawa ulama'u suna sai ka ga mutum ya zauna yana ta faɗar ni kaza, ni kaza, ni. Akwai daga cikin manyan bayan Allah wanda suke yin wannan, Allah ya gyara ruhinsu, ba sa ganin wani Allah, suna a tahaddusu bi ni'matillahi. An gane? Wannan matsayinsu ne. Kai ka koma ka dubi kanka sosai. Ka cancanta ka zauna ka dinga cewa ni kaza, ni kaza, ni kaza, ni kaza, wanda zuciyarsa ba komai sai Allah ake so yayi wannan abin. Amma kai kana cike da kanka da waye da sauransu, daga inda zaka san kana cike da kanka, bar sai wani ya yaga ma mutunci tukunna. Sai ka zo maimakon raddi da kake akan addini, sai kuma ka dawo kana raddi akan kanka. Mu za a gaya wa kaza, to tun kaza ka wannan duk shirme ne. Wa kana rabbuka basira, Allah yana ganin ka. An gane ko? Yawwa, la tuzakku anfusakum huwa a'lamu. Allah shine masani da nasa, shine masani da tsoron Allah. Amma ba ya kamata a kujerar addini inda zaka kafa mutane Allah da manzan Allah, ka zo kana kafa kuma kanka ba. An yi gwaranci. An gane? Waɗanda in mun ji bayan Allah suna wannan, to mu aje su a matsayin cewar tsantsagoran Zuciyarsu a cike take da Allah, suna tahaddusi ne da ni'imar Ubangiji tabaraka. Ko yanzu kaji malami yana yin wannan, to kai abin da za ka yi masa zato kenan. Yauwa, kai masa zaton kaka ce ka ji malaman nan irin abin da ake, kai kuma ka faɗa nan, ai rigimar da yawa. An gane? Kakkaji yana faɗa, ka sai ka masa zaton ka ce Allahu akbar, ka ji bayan Allah yana ta tahaddusi da ni'imar Allah. An gane? To irin wannan. Amma babban tahaddusi abin da za ka yi, irin kaga abin da shi ɗan rubuci ne yake faɗa, yake cewa ni ina gode wa Allah, Allah ya wani musulmi. To ai ba abin da za ka faɗa da ya wuce wannan. Allah ya wani musulmi, ya bani haddar Qur'ani, ya yi min kaza, ya yi min kaza. To irin wannan shine abin faɗe. An gane? Idan dan zatin Allah za ka faɗa ta haddusan dan Allah mu yi a hankali. Wa kana rabbuka basira, Allah yana ganin mu duka. Allah ka yafe mana. Wa qala alladhina la yarjuna.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مكيلا.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wato a cikin irin wancan ina yawan kamu kissa shi Ahmadu suka yi raji ko duk sanda zance ya ratso inda dole sai ya ce ni, in dai ya ratso sai ya ce ana, to yana faɗa sai ya ce wa astaghfirullah min qawli ana. To kaji ahlul basirati kenan. Mu rabu da ana ɗin nan, ana ɗin nan, ni kaza, ni kaza, duk ai watsi da wannan. An gane ko? Ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa shayin haɗuwa da mu, ko kuma ba sa sa ran, ba sa ƙaunatar saduwa da mu, wato su samu alheri a gurinmu da kyakkyawan sakamako, suna cewa laula unzila alaina mala'ikatu, wai me ya hana ne a saukan mana da mala'iku, fa kanu rusulan ilaina, in yanzu zama su ne, ya za a turo mutum dan gidan wani, wai kaji shine wai zai ci. Haka suke faɗa. An gane ko? Eh, ka gani? Auna rabbana, ko kuma shi ubangijin namu ya fito mana mu gan shi. Fanu khubara, a ba mu labari bi anna Muhammadan rasuluhu, cewa sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce laqad istakbaru fi anfusihim. Eh, sun yi mutakabbiranci, sun yi girman kai fi anfusihim, a cikin sha'anin kawunansu, sun ɗauki kansu sun wuce da ita mahallinta. Eh, sun wuce gurin, sun wuce inda suke, sun yi wato ifradi, sun wuce guri, sun yi guluwi. Laqad istakbaru fi anfusihim. An gane ko? Yawa, haka suka faɗa. Wa'atau, sannan sun yi ɗagawa, sun yi kangara, utuwan kabiran, kangara wacce ke babba, bi ɗalabihim ru'yatan lahi ta'ala fi duniya, ta hanyar neman su ganin Allah ta'ala a nan duniya. Wa'atau bil wawi, tunda an ce utuwan ko ala asalihi, dama ko asalinsa din shine utuwu din, biki lafi, sabanin wanda ya ce wato itiyan ko utiyan a cikin Maryamu kenan ko? Shine ko? Abin nan wancan shine shi ma yake da fuska biyu, ko utiyan ko itiyan. To ala ayi halin dai kaga ya zo da ya a gurin. To wannan ala khilafil asali ne, ala khilafil asali ne. Asalin abin fi'ilin wau ne da shi, a taya atu utuwan ne. In gane ko? Can an baddala wawin aka mai da shi ya limra'atil fawasili, saboda kiyaye wa ƙarshen aya. Na ce ayoyin ai da ya suke karewa ko na nan gurin na cikin Maryam. Mura'atul fawasili ne yasa aka baddala wawin ta koma ya, aka ce utiyan ko itiyan. Amma asalinsa yadda aka faɗa nan furqanu shine asalinsa a yare utuwan. Can Limra'atil fawasili, saboda kiyawa da ƙarshen aya, kuma saboda su wayannan hurufu guda uku da kake gani da ake ce musu huruful illa a cikin nahawu, to su suna maye wa junansu. Abu ne mai sauƙi a gurin Larabawa, wau su mai da shi alifi ko alifi wau ko ya wau ko, an gane, duk ba wani mushkila a cikin wannan. Yawa, saboda haka in ya zo a cikin zance fasihi, abin da ya dace kaza sai a sa shi kawai a tsakankanin su. Yau mai ran mala'ikata, ayran da za su ga mala'iku kiri-kiri, fi jumlatil khalaiqi, tare da su da sauran halittu, wanda huwa yawmul qiyamati, shine ranar mutuwa. Kawai haka za a ce, na ce ranar mutuwa, an ce yawmul qiyamati tun daga ai kharajtu min ad-dunya wa qamat qiyamati ashi ya tarahu hamin lil jussati. Ran da aka ce an za ranka, kiyama ta tashi a gurin ka, dan ka shiga ga baki ɗaya, ka shiga cikin wato lamarinta tun daga nan. Kuma tun daga ran mutuwa mutum zai ba shakka zai haɗu da mala'ika ko. To shine yawmul qiyamati, ya ce wa nasbuhu, nasabarsa bi uzukur, ai uzukur yawma yarawna mala'ikata kenan. La bushra yawma idhil mujrim, ai ran nan babu farin ciki, babu bushara, babu labari mai daɗi lil mujrimina, ga kafirai, bi khilafin na sabanin mu'minai, falahul bushra bil jannati, bushara da faranta ciki da aljanna nan za ta zo masa. Kaga ranar mutuwa ne ai ko haka ne ko? Waya quluna, a rannan kafirai za su dinga hijiran majuran, hijiran mahajuran, an gane, wato neman tsarin su kenan. Hijiru kaman tsari ne ai, kangiya ce. Yawa, an gane ko, tsari, abin tsarewa, haka suke faɗa, an gane. Hijiran mahajuran za su dinga faɗa in mugun abu ya taho, in bala'i ya taho, in wani tashi hankali mara daɗi, sai su dinga hijiran mahajuran ala adatin fi duniya, kamar yadda suke a nan duniya. Idan nazarar bihim shiddatun, idan wani tsani, ai udan mu'azan kenan, an gane, tsari abin tsarewa. Yasta izuna minal mala'ikati, suna neman tsari daga mala'iku kenan, saboda ba su zo musu a fuska mai daɗi ba. Ƙala ta'ala wa qadimna ila ma amilu min amalin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce muka nufi, shine a madina, zuwa ga abin da duk suka aikata na ayyukan kirki. Dan wani kafirin za ga akwai kirki yi ta, to ai ga sunan amilatun nasiba, amma kuma me tasla naran hamiya, an gane. Wani kafirin Bilal ya fi ka kirki, sidi ko ba a samu ne kirki sosai, eh, an gane ko, baya cuwa-cuwa, baya ƙarya, baya zalunci, baya komai. Kuka da shi a miƙe zai maka shi, ga taimako, ga farar-farar, ga wane da su, an gane ko. Ga shi kenan, duk abin da suka aikata na alkhairi za mu wato nufe shi, ka sadakatin wasilati rahimin wa qira daifin wa igasati malhufin, taimakon mai damuwa kenan a nan duniya. Faja Allah, sai mu sanya shi zama haba'an, ƙura, mansura, abin ɗaiɗaita, abin sheƙewa. Huwa ma yurafil kuwa, shine abin da ake gani a cikin wato kafan nan ta taga, an gane, iya, wanda za ka gan shi nan rana tana shigowa, za ka ga wasu 'yan 'ya'yan rana ko suna fatsa-fatsa. Wannan abin za su kamu, za su yi ma amfani? Ka ce ga ƙura bar na taimama, zai yiwu? Haba'an mansuran kenan, ba su da wani amfani, an gane. Amma kuma ga su ai ko na ce ga su, to amma ba su da amfani. Allah ya kyauta. Subhanallahi. To ka gani shine kalbu gubarul mufarraqi kenan, kaman kura abin watsawa. A mislu fi adamin naf'i bihi, ba za su amfana shi ba. Idan la thawaba fihi, dan ba lada a cikin sa, li adami sharɗi, dan ba sharadin sa. Wa yujazuna alaihi fi dunya, sai dai a nan duniya wanda ya aiki sosai mai kyau mai kakke, to zai ci amfanin sa a nan, an gane ko, zai ci amfanin sa a nan duniya. Shi yasa ga Turawa suna ci gaba a duniya. In ka je ƙasarsu sun yi aiki mai kyau na duniya, saboda haka za ga ƙasarsu ta fita mu kyau, ta fita mu tsari, ta fita mu daɗi, ta fita mu komai da komai. Yawwa, komai nasu yana tafiya tsab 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 tsab, lullulu, ba abin nan, an gane ko, an gama da su, an sallame su, an gane ko, a nan. Yawwa, ashabul jannati yawma idin, yan aljanna a wannan rana, Allah ka samu cikin su, khairun, su ne maficin mustaqarran, mazauni matabbaci daga kafirai fi duniya, fiye da mazaunin kafirai a nan duniya. Wa ahsanu maqilan, su ne mafi kyawun wajen hutawa, wajen kailula kenan, ina istirahatu wasdan nahari, Ita ake cewa kailula wadda ake yi midday. Kun santa? Midday, tsakar rana. Ana gaya muku rana in aka fita da safe aka fita aiki, ba wai aikin za a yi ta yi har yamma ba. Akwai abin da ake cewa kailula, ranar ta tsakar azahar ta doso wajen 12, 1, ana dawa gida a huta, wasu ɗan nahari kenan. To wannan kailular a aljanna za a yi ta a ranar alkiyama. Shi ya sa da wannan malamai suka kafa dalili akan cewar shi taron alkiyama ga baki ɗayansa za a yi shi ne fi wato nisfin nahari, a rabin yini Allah zai gama komai, har istikararin kowa a gidansa. Saboda tunda Allah ya ce za a yi ƙailula a ranar, ƙailula a gurin Larabawa al-istirahatu ce wasɗan nahari, sawa'un kana fiha naumun aula, ko an yi bacci ko ba, in dai ka je kwanta kaɗan kashin gida da rana ɗin nan, kaɗan ciccire tufafi daga kai sai gajeren wando ko ɗan mayafi tawul, kana ɗan sha abin nan, to ko kai bacci ko baka bacci ba, wani abin sunansa kailula. An gane inda shi yake cewa idan mittu firfir dausi niltu maqila. An gane? To shine, to shi yasa a nan ne suka ce to wasu abin nan nisfin nahari ne kenan. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamam.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami, wato ka ambaci yinin nan da sama take kyarkecewa bil gamami tare da giragizai ko girgije, ai ma'ahu tare da shi kenan, huwa gaimun abiyadu. In ka an ce gamamu, wato girgije ne wanda yake fari mai haske, dan ita saman haka take zama a wannan yinin. Shi wato tashakkukin nan nata, Ubangiji ya ambace da siga daban-daban a cikin Alkur'ani. Idan sama'un shaqqat, an gane si, idan sama'un fadarat, a irin su wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma idin wahiya. Wato ya ambace su da siga daban-daban. Saman zama za ta yi a wannan ranar da ka san tsumma wanda ya daɗe, tsohon tsumma, ka san ko ɗauko shi kai haka ɗe zai yage haka nan. To haka sama za ta zama, shine wahiya ɗin, ba ta da ƙarfi ko yadda ka san atafa haka za ta zama. Kuma komai haka zai zama. Ba ga tsaunuka ba su ma haka aka ce ko abin nan cikin Alƙari'a ko Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ma ya faɗa, wata kun jibalu yawma idin kal ihini, ihini ai an galala kenan, al ihinil manfushi wanda ake wannan kadin nasa ko. To haka nan saman za ta tashakka sama, za ta kekkece bilgama mai da girgije, wannan farin girgije. Wani zilal mala'ikatu, kuma a sassaukar da mala'iku a cikin wannan giragizan, kamar yadda ya faɗa a cikin wata ayar ko tanzilan, sassaukarwa, min kulli sama'in, daga kowace sama, dukkan malakuti za ta saukar da abin da yake cikinta. Huwa yawmul qiyamati, shine yinin alqiyama. Wa nasbuhu, nasubin da aka ce yauma tashaqqaqu ɗin nan, bi uzkur, ka ambaci kenan muqaddaran. Wa fi qira'atin bi tashdidi, shine ashe nan inda ya karanta wa yawma tashaqqaqu ne, tashaqqaqu ba ƙarfi akan shi nan. To mu kwanan da muka karanta yawma tashaqqaqu, kaga ita yake faɗa wannan kira ko bi idga'i ta bi idgami ta'i thaniyati fil asli kenan, ta tashaqqaqu ne ko ya ka cire ta aka ce tashaqqaqu. Wa fi ukhra, A wata ƙira'ar kuma an karanta binunaini a sani da sake na to wannan zilul, an gane? Shikenan, wa dammul lami nunzilu, wa nasbil mala'ikata, sai ka ce wa nunzilul mala'ikata, a gane? Mamakon wani zila, kaga fi'ili madi ne shi a nan ko? Shi ko nunzilu fi'ili ne mudari, wa nunzilul mala'ikata tanzila. An fahimci kira'un ko? Wal mulku, al mulku yawma idin, mulki sarauta a wannan ranar lirrahmani, alhaqu na gaske to ya tabbata lirrahmani ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, la yashrukuhu fihi ahadun, wani baya tarayya da shi a cikin mulkinsa, babu wani wanda koda da da'awa, an gane? Koda da da'awa to wani ba zai da'awa mulki ba a wannan ranar. Sarauta kamar wata ke tabbatacciya to ta tabbata a gurin Allah, wanda kuma babu wata sarauta sai tabbatacciyar a wannan rana. Wa kana yawman, wannan yini ya zamo yini ne asiran mai tsananin kunci, mai tsanani alal kafin daga kafirai, bi khilafin da sabanin muminai. An ce duk abin da za a yi za su gan shi ne kaman gwargwadon sallah ɗaya daga cikin salawatul makatubati, kaman abin da suke na tsawon yin sallah makatubiya guda ɗaya. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ya rasulullahi ka ambaci dai ranar da azzalimi shine kafiri mushriki zai ciza yatsansa. Shine suka ce Uqbatu ibn Abi Mu'aydin a kansa aka saukar da wannan. Kana daga bi shahadataini, ya ji addini, ya ji Qur'ani, ya ga annabi. Uqbatu dan Abi Mu'aydin kawai ya ga gaskiya, ya musulunta, ya fi abin nan. Thumma raja'a, sai ya dawo ya fasa, ya janye irda'an li Ubayy bin Khalaf. Ubayy ce yanzu uku ba haka za ka yi mana? Ku da muke ganin ku ne manyan gari, za ku riƙe harkar mu ta iyaye da kakanni, yanzu ku ne kuma waɗannan yaran za su ja ku kaza kaza kaza. Ya dinga zargin sa, Allah wadaran kaza kaza ɗinka, ubanka kai ka san yadda yake a gana. Ya dinga masa, ya dinga famfashi, ya dinga famfashi. Su kuma Larabawa suna da mugun hijabi, in ba Allah ne fincike ba, wato ba sa son ta'ayiri, aibantawa. Abin da yake kaman aibi ne a gurin suna mutukar kyamarsa, shi yasa ba sa ƙarya. An gane, ba wai dan Allah ba ne ba sa ƙarya, kawai yawwa su abin da duk zai zama wani aibi ko abin nan. Kuma shi yasa ya yarda da ya sunkuya gwanda a kashe shi, saboda in ya sunkuya ya raki yana abin nan da to za a yi ta zancen. To wannan ne kawai yasa li Allah ta takallama al-arabu bil kaza, dan kada Laraba su yi ta zancen nan ana cewa ka shikenan, su ijabin su kenan, ba Allah a cikin lamarin. Saboda ya dinga gaya masa wani, ya dinga gaya masa, ba sai ya kwana ba, ya ce kai ai dama dai kawai dai sha'anin sai ya watsar da musulunci. To shine Ubangiji yake cewa wato ka ambaci wannan ranar da shi wannan azzalimi zai ciza wato hannayensa nadaman, domin nadama, wa tahassura, domin tahassuri. Shi tahassuri ya fi nadama. Nadama akwai hanyar komawa, ka gane? Amma aka ce tahassuri yawmal hasrati, nadama ce ta dindindin, an shiga cikinta kenan babu yankewa. An gane ko? Fi yawmil qiyamati, ran kiyama, ya kulu, yana cewa ya laitani, wayyu kai cansa, wai ina ma dai ittakhastu ma'ar rasuli sabilan. Ka san ita laita litamanni ce, laita shababa ya udu yawman ne. An gane? An tsufa shekara 80 ba a yi abin kirki ba, ba a yi wane ne ba. Saboda haka in yawa ya yi dubo ga irin nishaɗin da aka yi, sai ce kai laita shababa ya udu yawma. To shine irin wannan laitani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila, ina ma na riki tafarki tare da jakada manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dariqan ilal huda. Ya wailata laitani, ya ce wa yo kai cansa, ina ma dai ni lam attakiz fulana. Ka gani ko? Alifuhu wailata ɗin nan, alifin da ya ja iwadun an ya il idafati, nace iwali ne daga yar ilafa, asalinsa ya wailati ne, sai aka mai da shi alifi kuma ya wailata. Ai yana yi irin wannan da yawa.
Na gaya muku ya tana canza ta koma alifi, alifi ya koma, dai ana yi, akwai shi da yawa irin wannan a cikin Alkur'ani ma da shi. Ka gani? Laitani, ina ma dai ni lam attakhidh, ban riƙi wani shine Ubayyu dan Halafi ɗin can, halilan badaɗi na ba. Laqad adallani an zikiri, ya ce shi ya bashe ni gabarin Alkur'ani, ya bashe ni gabarin wa'azin da aka yi min da gargaɗin da aka yi min. Ba'a da idh ja'ani, bayan gargaɗin ya zo min, bi an raddani anil imani, ya juyar da ni gabarin imani da shi. Qala ta'ala wa kana shaytanu, wato shi shaidani ya zamo lil insani ga mutum wanda yake kafiri khazulan, mai tabar da shi. An gane ko? Wato sai ka bi shi sanda kake buƙatar taimako sai watsi da kai. Kaga mazaharin shaidan a cikin ƙasashen yamman nan ko? Ko ka gani ga Amerika wannan, ba ga mazaharin wa kana shaytanu lil insani khazula ba? Yanzu su wa'annan Banu Yahudin wanda suke cikin rigar Larabawa, ai kaga sun miƙa wilayarsu da komai da komai nasu ga su kafirai, tunda suna ganin suna da ƙarfi. Sai da bala'in ya zo musu yanzu sun ƙyale su, sun koma wurin 'yan uwansu, ta 'yan uwansu suke yi. Ba ka da labari. Yawwa, yanzu cikin takaicin da suke kenan, ana ciccillo musu abu, ana ta ciccillo musu abu, suna ku zo fa gashi fa kuna ganin abin da ku kuka jawo mana. Ina wa kana shaytanul insani khazula, sun gamu da khizlani, tabarwa kenan. Sai ya ja haka, an tafi, an tafi, an tafi, an tafi, an tafi. To kuma shi kenan, kuma sai kuma in ya kai ka, to sai ya dawo ya ƙyale ka kuma cikin masifa. To haka yake, Allah shiga tsakaninmu da shaidan. To shi kenan, sai ce me? Nan za mu tashi? Wa qalar rasul, eh, saura aya biyu ce. Wa qalar rasul, manzo ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya haƙuri ma Alhaji ma Nafi'u, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana, mutane na Quraishi sun riki wannan alqur'ani mahjuran, abin kauracewa, sun yi watsi da shi. Na zo da shi, sun yi watsi da shi, sun ki karɓa. Maturukan kenan. Qala ta'ala wa kadhalika kama ja'alna laka aduwwan min mushriki qaumika, yanda muka sanya maka magauta daga kafiran mutanenka suka kibin abin da ka zo da shi, hakan nan ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan, muka sanya wa kowane annabi aduwwan, magauci, maki, minal mujrimina, daga cikin kafirai. Saboda haka fasbir kama sabaru, ka tattara irin haƙurinsu ga baki ɗaya, ka haɗiye. Eh, ka irin haƙurinsu ga baki ɗaya. Wannan daga nan za mu ga shi dai haƙurin nan dai da Hausa yake suke cewa maganin zaman duniya haƙuri, to shine maganin. Allah ba mu haƙuri. Wa kafa bi rabbika hadiyan, Ubangijinka ya ishi mai shiryatarwa ya nuna maka hanya mafita, wa nasiran, ya ishe ka mataimaki ala a ada'ika, bisa magautanka. Nan muka kwana?
Na'am.
To Allah ya taimake mu akan makiya dan albarkar Rasulullahi.